Ƙarfi. Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya shigo jam'iyyar ku, ga shi Peter Obi ya shigo jam'iyyar ku, ga Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. Akan wannan gabar kun yi ƙarfi, kuma kwatsam ina aka haihu ina aka tashi, sai muka ga shi Peter Obi da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso sun fice daga jam'iyyar ku ta ADC. Abin da yasa na fara kawo wannan magana shine a wata hira da aka yi da shi, mun ji ya faɗi wasu dalilai da suka sa shi ya bar wannan jam'iyya. A iya cewa murna ta koma muku ciki rasa waɗannan jigajigai. Kin kalli waɗannan dalilan nasa, wani uzuri zaki iya bashi?
To, da farko dai ina so al'umma su gane mu a matsayinmu na musulmi, duk lissafinka in ka yi shi babu Ubangiji, to da kai da dabba har gwanda dabba da kai, don ita ba ta karkacewa al'umma umarnin Ubangiji. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ni kamar ɗan uwa yake a wurina, amma dai akwai lokacin da idan abu ya shiga hakki na al'umma, saboda duk siyasar nan fa da muke muna yin ta ne ba don kanmu ba, don a fitar da al'umma hakkinsu. Ba kana yin siyasa ba ne, idan kana yin siyasa don ka nemi kuɗi ko izza, a ce kayi kaza kayi kaza, to kai ba abin bi ba ne. So abin da isa zan yi magana a kan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da shigarsa da fitarsa daga cikin ADC, don ba na so in zama summun bukumun umyun fahim la yarji'un.
Wanda ba sa ji ba sa gani.
Ba sa ji ba sa gani ba sa fahimta.
A siyasance kenan kike magana?
A'a, a musulunci. Ani ba na ai mu'amala ita ce addini, siyasa kuma mu'amala ce. So mu daina kaucewa daga harkar al'umma da Ubangijinmu. Muna ƙaryar wai siyasa ba addini ba ce, addini ce, don mu'amala ce, a nan rayuwar al'umma take, a nan hakkinsu yake, daga nan ake mulki a fitar musu da hakkinsu ko a danne musu hakkinsu. Kuma mu a matsayinmu na musulmi, Ubangiji ya ce mana mu yaƙi zalunci, mu yaƙe sa sai sun daina zalunta mu. Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam Allah su sama ɗinsa a Arfa, ya ce huɗu ba su ta ƙarshe, ya ce kar ku zalunci, kar ku bari a zalunce ku. Ni musulma ce through and through.
Masha Allah.
Alhamdulillah. So maganar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mutane su gane tutul mulki man tasha ƙwaya ɗaya ne, shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala. So shi yasa ne ba na shakka, ba na tsoron in faɗi gaskiya iya fahimtar da Allah ya bani. Lokacin da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi taronsa na sallah, na je taron.
Wannan sallah da ta wuce.
Wannan sallah ƙarama.
Na'am.
A lokacin a matsayina na mataimakiyar shugaban chairman na ADC na ƙasa, aka ce mu je mu tari Peter Obi zai zo Kano a wannan rana.
Ƙasa, eh.
Na je tarar Peter Obi a airport. Kafin Peter Obi ya sauka, sai su Dixon jirgin su ya sauka, sai na yi ta mamaki. To sai muka zo za mu raka Dixon, sai aka ce min a'a, in koma in jira jirgin Peter Obi. Na koma na jira jirgin Peter Obi. Peter Obi ya zo yana gaba, akwai jagoran mu can a gaba wanda zai kai mu Miller Road. Kafin mu je Miller Road, su Dixon sun shiga Miller Road. Da muka zo za mu shiga Miller Road, lokacin su Dixon sun riga sun shiga Miller Road. Sai aka ce, sai na ga Peter Obi ya zarce ya ƙi shiga. Da ya zarce ya ƙi shiga, sai na ce a ya tsaya mana, ina magana a waya da wanda yake mana jagora. Sai aka ce a'a, zai shiga cikin gari ne kaza kaza, akwai wata ziyara da zai yi cikin gari.
Kuma kina zargin da ba wannan ziyarar?
A'a, ai mu ba a ce mana akwai wata ziyara ba, cewa aka yi mu tare shi mu kai shi Miller Road.
Haka ne.
To amma na faɗa maka su Dixon sun riga mu. Su Dixon kuma, Dixon shine shugaban NDC, wannan jam'iyyar da Kwankwaso ya shiga da shi da Obi. Shi Dixon su ne suka ƙirƙiri NDC.
Ga tawagar ADC ta taho, ga ta NDC ta shiga.
Ta riga.
Sai kuka ga ta ADC bata shiga ba, amma ta NDC ta riga ku shiga.
Ta riga mu shiga. Kuma duka bambancin saukowar jirgin su bai fi minti 15 ba.
Muke ta turawa coincidence ne?
It is not, ba coincidence ba ne.
Da ce aka samu zuwan ya
No, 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 haka Kwankwaso ya tsara. Kuma ku tuna a lokacin bai shigo jam'iyyar ADC ba. So bayan an yi wannan taro, sai Kwankwaso ya nuna yana so ya shigo jam'iyyar ADC. Mutanenmu, shugabanninmu suka taso, suka je suka samu Kwankwaso, wasu sun same shi a Abuja, wasu suka yi tattaki suka zo har Kano. Aka kira shi akan ya shigo. Ya yadda ya shigo. Kuma Peter Obi already yana ADC. Kuma a lokacin da suka shigo ADC, a lokacin muna kotu. Sun shigo muna cikin kotu.
Ana ta shari'a.
Da wannan ɗan Gombe ɗin. Sun shigo muna ciki. Saboda haka abin da sun shigo ne idan su buɗe. To da aka zo ko wata ɗaya ba a yi ba, sai Kwankwaso, sorry, da Obi muka je, bayan su Dickson sun fita, sai Obi aka ce ya shigo. Sannan Obi da ya shigo sai aka fara Obi Kwankwaso, Obi Kwankwaso. Lokacin da su Dickson suka zo, ba a yi zancen NDC ba. Su wane shugabannin NDC? So lokacin da suka tafi, Obi ya shigo, sai aka dinga Obi Kwankwaso, Obi Kwankwaso. Daga nan Obi ya fara Kwankwaso tun kafin Kwankwaso ya shigo cikin jam'iyyar ADC.
Aka ƙinƙishi wannan tafiyar?
Su suka ƙirƙira. So
Ba kuma abu ne na magoya baya ba, kin san ko da shi bai so ba, shi magoya baya su wani abu.
me isa me A'a, ai me isa, a'a, yaushe suka san Obi? Wa ya kitsa musu cewar da Kwankwaso da Obi za su tsaya takara? A lokacin Kwankwaso bai shigo ADC ba.
Amma akwai magana tun wancan zaɓen da aka yi na baya sun so su haɗe ko.
A'a. Suka ce Suka so su haɗe. To ni ban san da wannan haɗewar ba. Da suka haɗe a ina? A ina za su haɗe? A wace fatan suka ce za su haɗe? Kuma ina so ka gane, shi Obi ai abin da ya bayar shine dan me isa za a kashe kuɗi a ce sai an yi primary election, kamata ya kawai a bashi. Tun da Obi yake bai taɓa tsayawa takara ba. Lokacin da ya tsaya a APGA, Ojukwu ya je wa Kalu Kalu aka bashi gwamna a Aja. Lokacin da ya abin nan Kalu Kalu ya aka bashi vice president a Atiku. Duk na san labarin yadda aka yi. So shi bai yadda wane irin, idan kana tsoron tsayawa takara primary election, ya za ka yi da general election? Shin in kana tsoron general election, ya za ka yi da problem ɗin Najeriya? Ai problem ɗin Najeriya ya fi na tsayawa zaɓe. Saboda haka in ba za ka iya ƙarami ba, ina za ka yi babba? Mu dawo kan maganar Kwankwaso.
Ana Obi Kwankwaso kamar da kika faɗa.
Aka yi Obi Kwankwaso, aka gama, muka tashi. So bayan mun tashi, Kwankwaso ya shigo cikin jam'iyyar ADC. Bai yi wata ɗaya ba a jam'iyyar ADC. Ya tafi yana cewa rigima ta yi yawa. Kuma abin mamaki, bai tafi ba sai da Supreme Court ta yanke hukunci, hukuncin da ya mai da mu shugabannin ADC, aka mai da mu kan karagar. Supreme Court ta ce ta yarda da shugabancinmu. A lokacin fa suka tafi. Saboda haka sun shigo lokacin da ake rigima.
A lokacin ba cewa ta a dawo kotun ƙasa a maintaining status quo ba tsaya inda ake?
No, no, no. No, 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 no. Ai ita kotun koli, in baka manta ba, har fada ta yi wa kotun ƙasa akan cewar ba ta da hurumin da za ta shigo maganar fada na cikin gida na jam'iyyu.
Na jam'iyyu.
Magana kawai da ake kai wa kotu ita ce maganar da ta shafi wato primary elections, amma ba squabble na tsakanin 'yan jam'iyya ba.
Kwata-kwata ba a kai wa kotu ko Supreme Court ne ba a kai wa?
A'a, kotu kwata-kwata ba ka kai mata abin da kawai za ka iya kai wa kotu shine abin da ya shafi primary elections.
Primary. Primary election, zaɓen fidda gwani.
Exactly. Ka gane? To, ka gani Supreme Court ta ba mu wannan. Har ma Supreme Court ta dinka wa lauyoyi faɗan kasu dinka zuwa suna ɓata musu lokaci. Duk an yi waɗannan abubuwan a Supreme Court. Aka zo da aka mai da ma maganar shi wannan ɗan Gombe ɗin da suka mai da Yawa, Nafi'u Gombe.
Nafi'u Gombe.
In fact, a yanzu zancen da ake yi, akwai wasu cases ɗin da suka ce wai kaman ba su yarda da shi ne ai shi ne ya ce a canza masa alkali.
Alkali ba. Ko suna buƙata a canja masa alkali. Ya kai wannan maganar.
To da ya kai maganar, amma aka kai ta a cikin sirri. Da aka kai ta a cikin sirri, sai ya ce wai a cikin sirri ya nemi a canza, kuma doka ba ta yarda da haka ba. Dole in baka yarda da alkali ba sai ka rubuta a rubuce, kowa ya sani. To yanzu yana cewa wai ba za a yi masa adalci ba, ko rashin adalcin menene ni ban sani ba. Sannan kuma Akwai shari'a kuma da aka kawo na kan cewar a deregistering.
Wato a ƙi wa jam'iyyar rijista.
Eh, amma jam'iyyun nan suka ce hadda mu. To kuma su waye suka kai ƙara? Wai ƙungiyar tsofaffin 'yan majalisar tarayya.
Na Najeriya?
Wai ƙungiyar tsofaffi fa, tsofaffin 'yan majalisa. Ka gane? Su fa ba wai suna kan abu su, kaga yadda aka raina ƙasar nan, yadda kowa za a iya ɗaukansa.
Su so suke a cire ku daga tsarin rijista ta jam'iyyu.
Eh, jam'iyyun da aka yi wa rijista. Ƙungiyar tsofaffin 'yan abin nan su suka kai wannan ƙarar.
Amma ba za su rasa dalili ba wataƙila, hajiya.
To ai kowanne ne suna da hurumin su a matsayin su nawa. Ba duk da haka, tunda ka kai ƙara, duk da cewa ɓata lokaci ne, sai a saurare ka. To a cikin ƙarar ma har INEC suka yi ƙara. INEC ta fito ta yi affidavit, lawyer INEC, affidavit rantsuwa kenan, kan cewar ADC ta cika dukkanin sharuɗa wanda NDC bata cika ba. Misali, in ka ɗauki NDC, kamar yadda Dr. Ardo yake faɗa, kuma yana da gaskiya. In ka je ka duba ma ko a website ko a abin nan ɗin INEC, za ka ga dalilan da isa matsalolin da NDC take da shi. NDC ta samu rajista ɗinta ne ba dan kaga NDC bata cika, akwai doka wadda ta zama dole sai kun ba da kuɗin rajista miliyan 2, har yau ba su bayar ba. Akwai wani form da ake kira EC 15A wanda dole ne a cikin documentation ɗinka sai ka shigar da shi.
sai ka shigar
Duk ba su yi wannan ba. In fact, wata kotu ce a Kogi ta umarci INEC da ta ba su rajista. Kuma in ka duba dukkanin shugabanninta na NDC, dukkaninsu a kotu aka ba su, kotu kaza ta ba wa ne shugabanci kaza, kotu kaza. Saboda haka
Amma idan ƙara aka kai aka shira, me laifi?
A'a, ai maganar ita ce kenan, idan komai naka kotu ce, sai an je an yi rigima an kai kotu, ina ya fi rigima, ADC ko NDC? Shine magana.
Ke kina cewa rigima ku ta tsaya iya can tunda an
To ai mu rigimar mu tun daga suna ciki fa na faɗa maka aka warware matsalar mu. Ka gane? In any case dai wannan shine. Sannan ina so mutane su gane shi abin da ya shafi siyasa, a ciki za ka fidda shugaban ƙasa, a ciki za ka fidda gwamna, a ciki za ka fidda 'yan majalisa. To kenan daga siyasa ake fidda gwamnati. To ita kuma gwamnati amfaninta shi ne ta amfani da muradun iko don su biya wa al'umma bukatunsu na kullum, yau da kullum.
Haka ne.
Misali, su kare harabar territorial integrity na ƙasar, kar su bari wasu su zo su ƙwace mata Iyakarta.
iyakarta. Haka ne.
Na biyu shine article 1, dalilin da isa ake gwamnati. Na biyu shine ka kare rai da dukiyoyin al'umma.
da dukiya
Ka ba wa al'umma abubuwan da za su kyautata musu rayuwarsu. Na farko, misali, tsaro. Na biyu, iliminsu. Na uku, muhim shine su samu walwala, su yi walwala a cikin ƙasarsu ba tare da tsangwama ba. Ka fita nema kan yau in wani ya cuce ka, ka san inda za ka kai ƙara.
A karɓar maka.
Amma sai ya zamana cewa idan siyasa ta zama za ta sa masu mulki ba su shiga don su yi komai ba, sai don su izza cewa ni na yi gwamna ko na yi shugaban ƙasa ko na yi sanata, na yi sata. Wannan mu muke yaƙa saboda Allah ne ce mu yaƙe su, don sun zama azzalumai, sun kassara al'umma, sun kashe mana ƙasarmu da ƙaryar siyasa. Alif ɗari 2023 in ba ku manta ba. Kuma in ka duba, ba inda ake cikin wannan bala'in rashin tsaro kamar arewacin Najeriya. Kusan babu garin da babu jihar da yanzu take kwance lafiya, babu ita a arewacin Najeriya. Saboda me? Saboda Muna da mujirmai fajiran shugabanni.
Ina sassauta dai.
Oh, okay, to mun sassauta.
Sassauta.
Ka ce subhanallah. Gaskiya guda ɗaya ce, amma an sauta.
Yawwa.
Amma abin da Allah ya ce ne nake faɗa. In ba kwa son ku ji abin da Allah ya ce, subhanallah, shine azzaluman shugabanni. Wannan na sassauta?
Eh, a ƙara dai sassauta.
A ba a sassauta a maganar zalunci. So ka gane abin da nake nuna maka shine wannan bala'in da arewa take ciki ba yau ya fara ba, amma yana daɗa ci gaba. Rayuwar al'umma ta yi tsanani, ta yi tsananin da yau in ka tashi tunani kake, ya zan ƙare a yau?
Balantana shi gobe.
Baka da cin yau. Mafi yawan al'umma, daga attajiran, 'yan kasuwa, manoma, ma'aikata a ƙasar nan, musamman mu nan arewa, an kassara mu. In ka duba bara, yanzu bana ni ina noma. Bana ba zan yi noma ba, kuma manoma da yawa ba za su yi noma ba saboda abu guda biyu. Ba za su yi noma ba saboda rashin tsaro, musamman aka ce maka Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina, Niger, har zuwa Kwara, saboda ta'addanci da ake yi. To saboda haka kuma banda haka, sai gwamnati ta shigo da abinci, ta karyar da abinci, ta tada kuɗin taki. Bara na sai taki 62,000.
A bara.
A bara. So sai ka sai da masara guda biyu, buhu biyu, har ta kai ma buhu uku, sannan za ka sai buhun taki. To ka faɗa min dalilan, waɗannan dalilan guda biyu sun hana miliyoyin manomanmu Su noma.
su noma.
Kaga an fidda su daga hanyar da za su ci su sha. To sai ka zo zancen tsaro. Ka shiga noma, an guntule maka kafa, an ɗebe ku, an tafi garinku ga baki ɗaya, an kashe ku. Wannan ma kar mu faɗa, wannan ma kar mu faɗa. Sojojinmu ana bi ana karkashe su. Wannan ma kar mu faɗa. So an wayi gari arewa mun rasa inda za mu sa kanmu, duk mun ɗimauce. In yau mota, in za ka cika man motarka a lalace, in za ka sai ka kashe 80,000 zuwa 100,000 da wani abu za ka cika tanki, kuma man gurɓatacce.
Ina wannan saboda yaƙin da ake Amerika da Iran.
Ƙarya ne.
Ai kafin wannan yaƙin yana da sauƙi.
A ƙarya ne. A nawa ake sai da yaushe aka fara yaƙin?
Wata 2 baya.
To wata 2, kafin wata 2 nawa kake? Iran kanta bata ƙara kuɗin mai ba inda ake yaƙin. Iran kanta da ake yaƙin bata ƙara kuɗin mai ba. So ina ne aka kai da kake haƙo manka, kake sarrafa manka a cikin ƙasarka, man Dangote? So kuɗin menene ya tashi? Man daga cikin ƙasarka kake haƙo shi, a ƙasarka ake sarrafa shi, ga Dangote Refinery. Amma kuma don lalacewa ka ce sai ka shigo, sai ka ɗebi manka ka kai wata ƙasa, an sarrafa maka, an kwashe ma'adanan, sannan a kawo maka wani gurɓatacce wanda kana sawa ga tsada. Ko jiya an ƙara kuɗin mai, ko jiya an ƙara kuɗin mai, ka cire tallafi. Shin abin da ya kamata mutane su tambaya, shin wannan ƙasar, waɗannan kuɗaɗen da basussukan nan da ake ciwo mana, shin ba dan al'umma ake ciwo da su ko dan me? Ai hakkin al'umma ne. Shugaban ƙasa ba kuɗinsa ba ne, gwamna ba kuɗinsa ba ne, sanata, reps, chairman, ba wanda yake kuɗinsa. Kuɗaɗen al'umman Najeriya ne wanda aka haƙo daga cikin arzikin da Ubangiji ya sa a ƙarƙashin ƙasar Najeriya. Saboda haka dan kawai ka kwashi abin nan, sai ka ce an baka iko, ka je ka yi ƙarya, al'umma sun zaɓe ka, tsakanin ƙarya da gaskiya, sai kawai sai ka ce kana mulkin mallaka, cewar kuɗin al'umma, kuɗin gwamna ba gwamna ba ne, na al'umma jihar ne. Kuɗin shugaban ƙasa ba nasa ba ne, na ƙasar nan. Haka dokar ƙasar mu ta ce. To saboda haka muna cikin irin wannan halin. Arewa tana cikin wannan bala'i. Ana nuna mana tsananin bambanci, wannan ma kar mu faɗa. Sai ya zamana cewar daga cikin arewan, 'yan arewan, e.g. irin su Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
Me yasa shi kike Misali ne?
No, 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 no. Abin da isa dan ba Kano ne dan uwana, kuma a Kano aka fara wannan rashin imanin. Ka gane?
In ka baka tuna ba, 2023 duk wanda yake babba ne a arewa ba wanda bai roƙe shi akan ya sauka ba, kai ya tsaya takara.
Shi Kwankwaso?
Yes. Ya ce sai ya tsaya. Da mutanen Kano suna kaɗa kuri'a, suna dangwala, suna mu ɓata kuri'a, mu ɓata kuri'a. So kenan sun san ba zai ci ba.
Amma a lokacin fa an ji muryarki Hajiya kina yaba wa Sanata Kwankwaso a wannan Mun ji muryarki.
No, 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 no. Na ce masa ne.
Kin yaba masa a lokacin.
No, na ce masa, amma bai kamata na ai na faɗa ko a wani lokacin cewa zai ɓata kuri'a. Na faɗa. Na faɗa. Ai yanzu ma na yaba masa, na ban ce maka ɗan uwana ba ne. Ai ban da matsala da shi.
Kawai ɗan uwana ne shine kin yaba masa?
No, yes. Amma sai na faɗa maka, idan aka zo maganar Ubangiji da hakkin al'umma sai ka ja layi.
Wai menene haƙƙin nan da kike ta magana akan sa kike so ko Sanata Kwankwaso a ciki?
A'a, abin da nake faɗa shine duk wanda zai taimaka wa Tinubu makiyin al'umma ne.
Mu a matsayin ku na jam'iyyar hamayya kuke hangen wannan?
No, no, no. A'a, look, ku daina mai da maganar siyasa maganar wasa. Ba maganar wasa ba ce, magana ce da ta shafi rayuwar al'umma, shine nake faɗa maka.
Abin da yasa na kawo wannan magana, a lokacin da kike wannan sukar, su kuma suna gefe suna ganin Tinubun shi wa mutane abin da suke ganin shine daidai.
Kamar me?
Misali akwai ba za a rasa masu
A'a, to ba sai ka faɗa ba. Kai da kake goyon bayan hakan, sai ka faɗa min abin da aka yi wanda ya taimaka al'umma, wanda rashin tsaron ne ko rashin abubuwan hakkin al'umma na sauƙaƙa musu rayuwa.
Yanzu ba kike magana ya shigo da abinci.
Dukiyarsu Abincin da ya shigo da shi.
Batu na CNG ɗin nan za a sassauta wa mutane.
CNG yaushe aka sassauta? Abinci shine nake faɗa maka yanzu. Look, okay, bari mai magana abinci. Idan ka shigo da abinci misali, ka karya abinci, sai ka karya purchasing power, abin da Bature yake kira. Shi ma da kansa Tinubun ya yi magana. Ya ce dole mu karya purchasing power na mutane, wato ƙarfinka na saye. Idan ka siyo abu da naira darajarta, misali a ce kana naira darajarta to the dollar a ce 300 ne. Yanzu tana 1,400 Da wani abu.
Huɗu ko da biyar.
So ka karya ƙarfin naira. Abin da naira 10 da za ta siya, yanzu sai ka sa naira 30 ko naira 40. Ka gane? Ko naira 1000, saboda an karya darajarta. So tunda an karya darajarta, kaman ka sa wa auduga wuta ne kenan. Ko ka karya abincin, ba za ka iya siyan abincin ba saboda darajar kuɗinka ta karye. To me kenan aka yi? Step ɗaya gaba, two steps backward. Sannan na biyu, basussuka da ake cika, condition ɗin da ake baka, ko kai waye a duniya, shi sa duk ƙasa mai hankali ba ta cin bashi. Duk lokacin da ka ci bashi, ba haka kawai ake baka bashin ba, sai an baka wasu
Sharuɗa.
Wasu sharuɗa kafin a baka. Ɗaya daga cikin sharuɗoɗin da ake baka shine ka karya darajar kuɗinka yadda ba za ka iya biyan bashi ba. Idan ka karɓo bashi, naira tana 300 ga dala, kuma da dala za ka siya, da dala za ka Za ka biya.
biya.
To sai su ce ka karyar da darajar kuɗinka. In ka sai ka karyar da darajar kuɗinka, yanda ka gani a yanda ka siya ba haka za ka mayar, a yanda ka ci bashin ba fa haka za ka mayar da bashin.
Za a ta cin riba da kai.
Da ai, kuma ba za a ce ma ka biya uwar kuɗin ba, interest kawai za ka dinga biya. Ɗaya kenan. Na biyu, dole sai ka salwantar da, ka karya kai kuma darajar ma'adananka. Dole sai ka karyar da darajar man da kake siyarwa. Yanzu kuma ina so in tambayi jama'a, Arewa ita tafi ko'ina arzikin ma'adanai a Najeriya. Ba wanda ya kai mu arzikin ma'adanai. Arewa, Zamfara nan, Sokoto, Niger. Zamfara ta fi Ghana gold. Yes. Muna da uranium a arewa.
Wannan sinadarin me zai
Yes. Muna da lithium, muna da cobalt. A Chad Basin muna da mai, Sokoto Basin muna da mai, Benue Basin muna da mai. To abin da nake so in tambaya a nan shine, kun san dai yanzu Ko su ƙasashen Turai yanzu duk sun karye. So ba su da abin da suke jingina da shi sai ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa. So tun da ake a ƙasar mu, ba mu taɓa yadda, tun da aka kafa Najeriya ba shugaban da ya taɓa yadda sojojin wata ƙasa su shigo mana sai Tinubu. So shigowarsu kuma akwai me ake kira, akwai conditions.
Sharuɗa shi ma.
Yes. Ɗaya daga cikin sharuɗan shi ne.
Duk ana kika samu wannan, ke ba cikin gwamnati ba, Hajiya?
Ai ba ɗan gwamnati ba ne. Kai bincike ba kai bincike, gwamnati ta isa ta faɗa maka gaskiya? Gwamnati ba ta isa ta faɗa maka gaskiya ba. Saboda mutum ba zai zalunce ka kuma ya ce maka ga ni na zalunci ba. Subhanallah, ya za a haka ta yi? So ɗaya daga cikin sharuɗansu shine ma'adanan nan dole ka bar musu. France yanzu tana cikin ƙasarmu da sojojinta da komai. In baka manta ba ma, yanzu France aka ba harkar da ta shafi biyan haraji. Eh mana, baka sani ba. To ko ban san abin da kuke ba a Kano. Kila ku ne zan ce muku ba kwa bincike ko ba kwa karatu. In any case dai, yanzu France kaga abu guda uku take da shi a ƙasar nan. Kuma ina so in muku tuni da cewa da kafin a yi primary election na Tinubu da bayan an yi primary election na Tinubu, kafin a rantsar da Tinubu sai da ya je France sau biyar. Sau biyar. Me yake kai shi? Su Chagoury ɗin nan da aka ba su kwangilar 15 trillion, mutanen France. So France yau sojojinta na cikin Najeriya, abinda Najeriya ba ta taɓa yi ba. Sojojin da aka koro su daga Nijar suna Najeriya. Ɗaya kenan. Na biyu, ma'adananmu an ba su concession.
Jingina.
Ma'adanan arewa na shekara 30.
An ba su jingina.
Wal ba jingina ba, an ba su ikon su ɗiba. Shi isa insecurity ya yawa duk inda France take. Tunda Allah ya sa France suka fito suke mulki na jari hujja, colonialism. Ban san abin da Yawa, mulkin mallaka.
Mulkin mallaka.
Tun da France ta fara, ba ƙasar da take iya tursasa al'umma kamar France.
To Allah ya kyauta.
Yes.
Hajiya, da ke muna maganar jam'iyyar ADC ne. Ni sai nake ganin kamar waɗannan kalaman da kike a matsayinki na mataimakiyar shugabar jam'iyyar ADC ta ƙasa reshen arewa maso gabashin ƙasar nan.
Maso yammaci.
Yan arewa maso yammaci, afuwa. Kamar fita Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da Obi ta taɓa ku.
No, tsaya in faɗa maka abin da isa zan faɗa shi, wato Ubangiji sannu a hankali yake fidda gaskiya. Abin da isa nake wannan magana, don saboda bayan sun fita sai kuma ake cewa ai ADC ma ko mutane sun tsaya takara ba za a wato INEC ba ta yarda da su ba. To a yau ma, a yau yau ɗin nan, INEC ta daɗa tabbatar da cewar za ta zo duk inda za mu yi primary election. So ya kamata al'ummanmu hankalinsu ya kwanta. Shi yasa nake musu wannan, because idan ana ta propaganda, ana ƙaryar kamar ADC tun da suka fita shi kenan, saboda rigingiminmu ne ba za a samu ma a ballot ba, yanzu kuma jigajigai sun fita, kaza kaza. Saboda haka shi isa na fara maka da cewa ba mai ba da mulki ga wanda ya so sai Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Duk wani wanda ice wani ne zai bashi ba Allah ba, Allah ka bashi da shi. Shi isa wannan maganar na so mutane su gane cewar a cikin yardar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ADC tana nan daram dam, ba mu da wata matsala da ta shafi harkar shari'a.
Akwai wata ƙididdiga da aka fitar cewa lokacin da Kwankwaso da Obi da Atiku Abubakar suke haɗe, waɗannan ƙuri'un da suka samu a zaɓen da aka yi, da za su haɗu yanzu, ƙuri'un nan sun kai miliyan 14.
Abin da
Shi kuma na Tinubu sun kai miliyan 9 ba wani abu.
To.
Amma yanzu dare wannan da aka yi, Atiku zai tafi da ƙuri'arsa miliyan 7 da wani abu, Kwankwaso miliyan 1 da rabi, Obi miliyan 6.
Ai tsaya in faɗa maka. No, no. Oh, na tsaya in faɗa maka. Duk mai hankali In kana da cikakken hankali, daga Allah sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ƙasar. Duk yaƙin da aka yi a duniya, da ake yi yau a duniya, akan ƙasa ake yin sa. Akan ƙasa ake yin sa. Saboda haka in ban da dabba ba wanda zai ki ƙasarsa. Mu kuma ba mu da ƙasar da ta wuce mana arewacin Najeriya. Nan muke zaune dimin da'imin, a nan za mu mutu. Sai dai inda Allah ya so da mu. Amma abin da so duk abin da zai kawo mana cikas, za mu yaƙe shi, za mu fidda shi. Dalilin da isa nake wannan maganganu shine duk wanda zai yi zaɓe yau, ko kana so ko ba ka so, ko an yadda ko ba a yadda ba, zaɓen bana wazo biya ne.
Me kike nufi da wazo biya?
Inyamurai sun fidda nasu Peter Obi, Yarabawa sun fidda nasu.
To ina ku
Mu ma za mu fidda namu.
Wane ne?
Allah zai kawo mana shi ɗan arewa da umma. Ba za ka taɓa ji an ce ɗan gwamna ko ɗan sanata ya ɗau sanda ya fita ba. Sai 'ya'yan talakawa. Kwanan nan na ga wasu yara saboda rigunan da suka sa an bi su an daddatse su. 'Ya'yan talakawa ya ji ina shi sa na ce ba za su gano. Kun ba wa yara riguna, kun ba su adduna, ku naku suna Ingila ko America suna karatu ko Dubai ko Masar. Amma 'ya'yan talakawa kun haɗa rigima tsakanin Krista da Musulmi, tsakanin.